Kotun Ƙoli ta tabbatar da Abdullahi Sule a matsayin halastaccen gwamnan Nasarawa. An kashe mutum biyu kan rikicin ƙabilanci a jihar Kogi. Mutum 10 sun rasu, wasu 12 sun jikkata a hatsarin mota a Jigawa. An buɗe taron ƙungiyar IGAD a Uganda da zai mayar da hankali kan rikicin Sudan. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. Da fatan an yi Juma'a lafiya. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kotun Ƙoli ta ayyana Abdullahi Sule na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar Nasarawa. Kotun dai ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP David Umbugadu ya shigar, inda yake ƙalubalantar nasarar Abdullahi Sule. Kwamitin alƙalai ne dai ya yanke hukuncin bai ɗaya, inda ya kori ƙarar saboda rashin cancanta. Kotun ta ce tun da farko ɗan takarar PDP bai shigar da ƙarar bisa ƙa'ida ba. Aƙalla mutum biyu ne aka kashe sannan aka ƙone gidaje sama da 70 a wani rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a jihar Kogi. Rikicin ya ɓarke ne tsakanin ƙabilar Otopo Ojile da kuma Ochi Ibadan a ƙaramar hukumar Anfa ta da ke jihar. Rikicin ya samo asali ne lokacin da wasu mazauna garin Ochi Ibadan suka kashe wani mutum ɗan ƙabilar Otopo Ojile, wanda ke hanyarsa ta dawowa daga Legas zuwa Otopo Ojile. Lamarin ya fusata wasu matasan ƙabilar Otopo Ojile, inda suka kai wa ƙabilar Ochi Ibadan harin ramuwar gayya tare da ƙone gidaje da ƙaddarori miliyoyin naira. Ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Anfa Akus Lawal ya tabbatar da faruwar lamarin yayin zaman majalisar na ranar Alhamis. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar 14 ga watan Janairun 2024, inda ya ce rikicin ƙabilanci da ya ɓarke tsakanin yankunan biyu ya yi matuƙar tayar da hankali, ya kuma yi kira ga hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kogi da ta gaggauta kai kayan agaji ga waɗanda rikicin ya shafa. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP William Aya ya ce an tura tawagar 'yan sanda zuwa yankin don tabbatar da doka da oda. A nan kuma hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutum 10 yayin da wasu 12 suka samu raunuka a wani hatsarin mota da ya rutsa da su a hanyar Ringim zuwa Dutse a ƙaramar hukumar Ringim ta jihar ta Jigawa. Kakakin hukumar Ibrahim Yahaya ne ya tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Najeriya nan faruwar lamarin a Dutse. Yahaya ya ce hatsarin ya faru ne tsakanin wata mota ƙirar Golf da wata mota ƙirar Toyota a ƙauyen Gidan Garke da ke da misalin ƙarfe 12:30 na rana. Ya bayyana cewa hatsarin ya auku ne lokacin da motocin biyu ke ɗauke da fasinjoji 22 suka yi karo da juna sakamakon gudun wuce kima. Kakakin ya ce jami'an hukumar sun kai waɗanda abin ya shafa zuwa babban asibitin Ringim. A cewarsa, jami'an ba su iya tantance lambobin motocin biyu ba saboda sun ƙone ƙurmus. To a ƙasashen ƙetare kuma, rikicin Sudan da kuma takun saƙa tsakanin Somalia da Masar ne batutuwan da za su mamaye taron ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka da aka buɗe a jiya Alhamis. Bayanai na cewa shugabannin Sudan ta Kudu da Kenya da Djibouti da kuma Somalia sun hallara a Uganda mai masaukin baƙi. Wannan dai shine taron da shugaban mulkin sojin Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya yi fatali da gayyata bayan da gwamnatinsa ta sami labarin masu shirya taron sun gayyaci shugaban.
RSF Hamdan Dagalo, wanda shine ake tafka yaƙi a ƙasar tun bayan fara yaƙin na watan Afrilun bara. Janar ɗin sojin biyu ba su gamu fuska da fuska ba. Wannan dai na ƙara nuna yadda shugaban sojin Alburhan ke ci gaba da rasa tasiri, la'akari da yadda shugabannin ƙasashen gabashin Afirka suka marabci Dagalo a ziyarar da ya kai wa ƙasashen ɗaiɗaikun su watan jiya. Bayanai sun tabbatar da yadda RSF ke ci gaba da samun nasara kan sojojin ƙasar tare da ƙwace iko da wasu sassa masu muhimmanci, duk kuwa da amincewa da zama kan teburin sulhu da Dagalo ɗin ya yi da shugaba Alburhan. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu wuni lafiya.